Biya ya ba da tarastoma sabuwa fil, jiya jiya aka kawo ta. Kuma da izinin Allahu gobe Monday, idan Allah ya nuna muna, mutanen wannan yanki za su tashi cikin wutar lantarki kamar yadda al'umma suke ta jin daɗi a kowane da muke ciki. Ba don Shehi da Matawalla ba, to da jihar Zamfara ba mu san inda za mu saka. Ya kwaɗo garin Gusau, wallahi tallahi kasuwar jihar Zamfara zaka ga na cewa 'yan kasuwa suna marmari. Kai, ko hoce mutum ka sai suwa, za ka ga wannan yini ya ƙare. To especially a ce ma ya wulga an ce ga can, idan ya kwaɗo jihar Zamfara, da ka san ana biɗa kuɗi haka aka biɗa Zanna. Yau ko mu da muke tare da shi gwargwado muke mashi fata alheri, mun san irin gwargwaron hidimar da muke fama da ita, irin fata alherin da al'umma. Godiya ga mai girma ministan tsaro da irin yadda yake ta faɗi tashi da shi da jagora su gana cewa sun hidda 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara kunya halin da ake ciki. Don abin da muke samu yanzu, ko wanda a cikin gwamnati, wallahi kana ganin mu kai kasan na cewa gwargwado alhamdulillahi. Kuma mun gode, kuma muna godiya bisa ga abin da manyan mu da jagororin mu suke yi muna, musamman yanzu halin da ake ciki. Wanga dan marayan zakin da kun ka gani Zanna, na rantse da Allah ina faɗa muku, yau in za a bashi dama a cikin wannan jihar Zamfara, ba wai maganar gwamnati ba, wallahi tallahi za ku gano na cewa Abdulaziz Yari ya yi reno, kuma renon da ya yi kuma na cewa ya reno, in lokaci ya yi to lokaci zai gwada kai ne da izinin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai sunana Honorable Lirwanu Bileja Anka, kuma tsohon darakta janar, kuma tsohon kantoma na Anka ADC. Na zo wannan kafa watsa labarai ne bisa ga 'yan ƙara godiya akan abubuwan da suke tafiya a wannan zamani.
A kusan duka zo a wannan gidan TV na na Mai Biredi TV, akwai wani muhimmin saƙo ko wani maudu'i da kike tattaunawa a kansa. Za mu so a wannan rana mu ji da wacce tsaraba ka zo masu kallon mu.
To, Mai Biredi, a yau dai ba sai na ce wani abu ba, a kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Abinda a tafi da ni ko da yaushe tafiya ce ta mai gidana a Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, kuma shugaban jinƙai na matasa na jihar Zamfara. Da wannan abinda a tafi da ni a cikin wannan gidan talabijin, na zo ne bisa ga ƙara irin abubuwan da shi Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu ke yi a cikin wannan jiha tamu, in ƙara godiya a madadin al'ummat inda nake zamne a nan Rijiyar Gabas Bypass, a mutanen kwatas da a gare mu a nan Bypass, bisa ga irin abubuwan da ya kawo na ci gaba, waɗanda ko da shi a ɗan majalisa na jiha, ko kuma in ce ko shi a ɗan majalisa na tarayya, ko in ce ko shi a sanata wanda ya hito wannan yanki na Zamfara Central, to iyaka abin da za a iya yi a halin abin da ya riga yanzu, kai ko shi a gwamnan jihar Zamfara, saboda akwai matsalolin da ke damuwanmu a cikin wannan anguwa tamu wadda ta shahi a Bypass Gusau nan. Waɗannan gidajen kwatas da aka riga aka sani su ne suka hada da Rijiyar Gabas da Mai Bakware da 'Yan Ɗorayu gaba ɗai. At least tun cikin azumi wannan anguwar da nake muku magana babu wutar lantarki. An samu matsaloli, kuma an bi duk hanyoyin da za a bi a cikin wannan anguwa waɗanda ake ganin suna da hannu da shuni domin a ga hanyar da za a bi a samu wannan transformer wadda za a ci gaba da aiki da ita. Amma bisa ga iyawa Allah, an zo an yi kwamiti, an cimma State Assembly na jihar Zamfara, an ba shi takarda, dan majalisar Gusau kenan ta ɗaya. An sake kuma zuwa an cimma dan majalisar tarayya wanda ke wakiltar Gusau da Tsafe, shi ma an kai mai takarda. An sake zuwa kuma an cimma sanata mai wakiltar Zamfara Central, an kai mai takarda. Kai kaco kam gwamnan da ke ci yanzu, an je an same shi, an yi kwamiti na hanyar da za a bi domin ya ji kan wa'annan bayan Allah, a ga hanyar da za su komawa da rayuwa ingantacciya kamar yadda al'umma suke tafiya da rayuwarsu a kowane lokaci. To in ji cewa Allah dai mun bi hanyoyin da za a bi, wannan buƙata ba ta biya ba. Bisa ga wannan muka ɗauki ƙoƙon baranmu muka cimma Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, a ɗan majalisa wanda yake wakiltar Maru da Bungudu. Idan kun diba, wannan ɗan majalisa ne wanda a Ba wai Central yake wakilta ba, a'a, wakilci ne iyaka ta Maru da Bungudu. To bisa ga abubuwan da yake na alhairai a cikin faɗin jihar Zamfara, in ji Allah da kuma iyawa ta da iko ne ana kai mai koke. Yau wannan magana na ka faɗa muku, yau kwana 14 da kai mai wannan koke, kuma ga wannan buƙata ta riga ta biya. Ya ba da tarastoma sabuwa fil, jiya jiya aka kawo ta, kuma da izinin Allahu gobe Monday idan Allah ya nuna muna, mutanen wannan yanki za su tashi cikin wutar lantarki kamar yadda al'umma suke ta jin daɗi a kowane lokaci. Da wannan muke godiya ga wannan ɗan majalisa na tarayya.
Honorable, yawanci duka ga ɗan siyasa yana irin waɗannan aikace-aikace, to za ka ga cewa akwai wani babban ƙuduri wanda yake tafe da shi. A matsayinka na ɗan siyasa kuma wanda ga alama kana cikin waɗanda ke tafiya ta, za mu so mu sani shi Zannan Bungudu wace kujera yake ƙoƙarin yin takara a shekara ta 2027 idan Allah ya kai mu?
To, wannan tambaya da kai riga kai, shi dai Zannan Bungudu, abin da nake so in sanar da kai, al'amari ne na Allah ne. Duk abin da Zanna yake yi, don Allah yake yi ne. Al'umma annan suna ta kiraye-kiraye na cewa ya hito ya nemi kujera. A'a, shi Zanna ga halin yanzu da muke ciki ba shi da wai wata buƙata na cewa a za a hito takarar kujerar gwamnan jihar Zamfara ko sanata ko makamancin wannan. A'a, mutum ne, yaro ne, matashi, dattijo, kuma wanda adda biyayya ga magabata ne. Bai da wata buƙata wadda ta wuce inda uwayen gida ne sun ka dora shi. Kuma ina baka tabbacin na cewa idan lokaci yayi, da izinin Allahu, a lokaci zai nuna kansa. Kuma duk inda jagora Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Zamfara da Dr. Bello Matawallen Maradun sun karga suka dora shi, to shirye yake insha Allahu za ya biyayya, kuma zai ɗauki duk kujerar da an ka bashi, ko da ta kansila ta a jihar Zamfara. A yau yau magana da nake da kai, Zanna ya riga ya shirya tsaf na duk abin da jagorori ke buƙata. Abdulaziz Yari da shi da Matawallen Maradun, duk abin da sun ka ce Zanna zo ka yi, wallahi ina faɗa ma ba zai juya musu baya ba. Kuma mun yi alkawali ga Allah da mu magoya baya ne waɗanda muke buƙata, muke kira ne na cewa ya hito ya nemi wata kujera, yana ce mana a'a, yana nan yana biyayya, kuma ya gamsu da abin da uwayen gida ne sun ka ɗora shi a kai ne. Kuma muna fata wannan biyayya da yake ya ɗore, kuma mu da an magoya baya ne mun gamsu da wannan biyayya da yake a cikin faɗin jihar Zamfara. Amma shi alkhairi duk inda Zanna ya tsinci kai ne, idan ka tare shi ko ka kai mai buƙata ko kuma ka ce ya hito na cewa don Allah ya taimaka muku, duk inda ka hito in dan jihar Zamfara hake, wallahi Zanna zai taimake ka, saboda ya san abin da yake yi, ya san alkhairin da yake yi. Gado ne ya yi ga uba ne Abdulaziz Yari Shattiman Zamfara, wanda a halin yanzu da muke ciki, ba don shehi da Matawalle ba, to da jihar Zamfara ba mu san inda za mu saka mu ba. Ina faɗa ma Zanna a mutum ne mai biyayya, kuma in Allah ya yarda, kamar yadda ka riga ka tambaye ni, Zanna ba zai hito neman wata kujera a halin yanzu ba sai inda uwayen gida ne sun ka riga sun ka dora shi.
A matsayin ku na magoya bayanai, menene babban fatan ku gare shi?
To, abinda babban fatanmu ga shi wannan bawan Allah, alkhairin da yake yi kada ya kwarin gwiwa, ya ci gaba da yi nai, saboda shi alhairi duk inda ka ga an riga an yi shi, to insha Allahu za a more mai, ko a more mai yanzu ko a more mai gaba. Amma duk wanda ka yi ne ba zai taɓi ba. Kuma ina faɗa ma abin da a fatan mu zuwa gare shi, wannan alhairi da yake yi a cikin faɗin jihar Zamfara, Allah kai ka kira kanka Ar-Razzaqu, Allah kai ka kira kanka Al-Fattahu, Allah kai ka kira kanka Al-Ma'izzu, Allah kai a kun fa yakun. Allah ga Zanna, Allah duk abin da ya zama alhairi ga Zannan Bungudu, Allah ka bashi. Kuma mai girma jagora, muna ƙara godiya bisa ga irin riƙon amana da kai na wannan taliki aka samai a jihar Zamfara shi kaɗai cillu. Wallahi ina son in faɗa ma al'ummar jihar Zamfara, a yau idan Zanna ya kwaɗo garin Gusau, wallahi tallahi kasuwar jihar Zamfara zaka ga na cewa 'yan kasuwa suna marmari, kai ko hoce mutum ka sai suwa za ka ga wannan yini ya ƙare. To especially a ce ma ya wulga an ce ga can, idan ya kwaɗo jihar Zamfara, da ka san ana biɗa kuɗi haka aka biɗa Zanna. Yau ko mu da muke tare da shi gwargwado muke mashi fata alheri, mun san irin gwargwaron hidimar da muke fama da ita, irin fata alherin da al'umma suke mai. To da wannan nake kira ga al'ummar jihar Zamfara, a ba dare babu rana, a ci gaba da addu'a.
Tun daga mai girma jagoran mu Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Zamfara da Dr. Bello Matawallen Maradun da shi wannan bawa Allah dan marayan zaki da shan Allah kainuwa wanda ya san abin da yake yi. Ubangiji Allah shi zangata ne, kuma Allah shi biya mai buƙata. Duk abin da yake nema duniya da lahira, Allah ka biya mashi bukatarsa. Muna fata Allah maɗaukakin sarki, kamar yadda wannan bawan Allah ya zo ya inganta wa'annan bayan Allah na wannan yankin Rijiyar Gabas baya fas, wa'annan gidajen da aka sani na locus, abin da ya ɗauka har Matazu ya ba su sabuwar transformer fil. Kai Mai Biredi, ba shi ɗaya ba, akwai rijiyoyi na murtsatse. Yanzu haka ina faɗa ma nan wurin gidan bayis, in ka je rijiyoyin na wurin waɗanda kuma ba yanki ne na ba, amma in ka je wurin za ka ga na cewa ga rijiyoyi nan ya zo ya yi na murtsatse waɗanda bayan Allah suke zakkuwa suna iban ruwa. Kuma abin da ka sani a can baya na kira ka duk program ɗin da ni riga ni na abin da ya shahi Zannan Bungudu, ka sani da kai mun ka riga muka yi na tallafa ma bayan Allah marayu cikin azumi, babu abin da ba a riga aka yi ba. To da wannan muna fata Allah maɗaukakin sarki abin da Zanna ke nema Allah ka bashi. Kuma mai girma jagora, muna ƙara godiya gare ka. Wannan talikin da ka sani yaro ne amma da cijo, don daraja Allah ka riƙe mana shi amana. Wallahi duk inda ka tsinci kanka Zanna na wurin, kuma Zanna mutum ne mai amana, kuma Zanna ba zai baka kunya ba. Kuma duk inda ka tsinci kanka ka waiwayo, to da izinin Allah za ka ga Zanna bayan ka. Abinda duk ka buƙata, kada ka yi shakku ko kuma ka ji wai wani rauni ko wani abu, a'a, ce ina Zanna, to da izinin Allah ina baka tabbacin na cewa inda ka tsaye da Zanna, mai girma jagora, Zanna zai tsaya wurin nan. Kuma insha Allah kujera ko wace iri ta kace Zanna ya hito ya takara a cikin wannan jiha, da izinin Allahu Zanna ita za ya nema ga Allah. Amma al'umma suna kira da babban murya na cewa a'a, lokaci yayi a taimaka ma Zanna a gwada shi, ba don komi ba saboda irin alhairai ne da ke yawo a cikin waɗin jihar Zamfara. To da wannan muke kira ga al'ummar jihar Zamfara, ku taimaka ma wannan bawa da Allah da addu'a. Mai girma jagora, ga amanar Zanna nan, kuma ka riƙe amana, kuma muna godiya da irin yadda kake ta ɗawainiya da wannan bawan Allah. Ubangiji Allah shi ƙara kare mutuncinka da kai da mai girma jagora, kuma abinda duk kake nema a wurin Allah, jagora, Allah shi baka. Kuma irin yadda ake ta ɗawainiya da mu, mai girma jagora, a cikin jihar Zamfara, Abdulaziz Yari Abubakar, muna godiya. A shekaran jiya ma in ka diba yanzu ga sunan tirololi suna ta yawo, ya ba da tirela 200 ta abinci. To yau in ba irin Abdulaziz Yari ba, ka iya haka nan? Ana cikin mawayacin hannu, mutane suna cikin wani kangi, abu ɗan kaɗan da an yi za ga mutane suna ta godiya. To da wannan muke godiya ga Allah da samun irin mai girma Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Zamfara, da kuma samun shi karan kai nai Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, wanda ɗan majalisa ne a halin yanzu mai wakiltar Maru da Bungudu, shi yasa yake kokai abin da jagora ke yi. Kuma muna godiya ga mai girma ministan tsaro da irin yadda yake ta faɗi tashi da shi da jagora su gana cewa sun hidda 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara kunya halin da ake ciki. Don abin da muke samu yanzu ko wanda a cikin gwamnati, wallahi kana ganin mu kai kasan na cewa gwargwado alhamdulillahi. Kuma mun gode, kuma muna godiya bisa ga abin da manyan mu da jagororin mu suke yi muna, musamman yanzu halin da ake ciki. Wanga dan marayan zakin da kun ka gani Zanna, na rantse da Allah ina faɗa muku, yau in za a bashi dama a cikin wannan jihar Zamfara, ba wai maganar gwamnati ba, wallahi tallahi za ku gano na cewa Abdulaziz Yari ya yi reno, kuma renon da ya yi kuma na cewa ya reno, in lokaci ya yi to lokaci zai gwada kai ne da izinin.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.